Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Bafilatana Return, wanda yake mallaki ne ga Cibado, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji har suka fita da ita bata daina kallon Abi ba, lokaci guda kuma ta fashe da wani irin kuka wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Yanzu ko za mu ci gaba. Har suka fita kuka take yi sosai, jikin Abi ya sanyi da jin sautin kukanta, sai dai duk da hakan baya jin cewar zai iya ƙyale ta bisa yunkurin kashe masa ɗa guda ɗaya tilo. Tsaki Mom ta ja tana shirin magana, sai ga Maryama ta fito. Ƙura mata idanu Mom ta yi, a ranta tana tunanin inda ta san wannan fuskar. Katse mata tunani Maryam ta yi ta hanyar cewa, "Sannunku da zuwa, ranki ya daɗe. Ni ce wadda muka yi magana da ke ta waya." Ta faɗi hakan tana matse ƙwallon da ta zubo mata da gefen zanin atamfar da ke jikinta. A jiya zuciya Mom ita ma ta yi, hawaye na zubo mata, ta ce, "Wani asibitin aka kai mun ɗana?" "Gandhi Special Hospital ne da ke ƙasan layin nan." Maryam ta faɗi hakan. Cike da masifa Mom ta ce, "Ta ya za a kai shi ƙaramin asibiti a madadin ku kai shi na kamfani? Wallahi kin ga Saratu, please ki nutsu. Ki dawo cikin hayyacinki, insha Allah komai zai yi daidai. Dan asibitin, na san asibitin farin sani, kuma suna da kayan aiki sosai. Kar ki manta nan ba Najeriya ba ce, suna ba wa asibitocinsu dukkan abin da ya dace wanda za a kula da marasa lafiya da su cikin ƙwarewa gami da bajinta." Kuka ta fashe masa da shi har suka fita daga gidan zuwa asibitin bata daina kukan ba. A nutse direba ɗin da ke tuƙa su ya faka mota a haraba asibitin inda aka tanada saboda haka. Duk da cewar asibitin ƙarami ne, amma yana da kyau gami da tsari fiye da zaton mai sauraro. Kusan gaba ɗaya hankalin Mom baya jikinta, burinta kawai ta ga halin da ɗanta yake ciki. A haka suka isa reception na asibitin. A nutse Abi ya ƙarasa gurin da wasu nurses ke zaune, da alama su ne kashiya na asibitin. Tambayar su yayi inda aka kwantar da mara lafiya. Cikin harshen Turanci matashiyar yarinyar ta ce, "Faɗi sunan mara lafiyan sai na duba maka, sai na duba maka." Cikin mintuna kaɗan ya gaya mata sunan, take ta binciko musu ɗakin da mara lafiyan yake. Suka nufi ɗakin. A bakin ƙofar ɗakin suka tsaya saboda hana su shiga da aka yi, sai ta ƙofar gilas ɗin da ke jikin ɗakin suke hangensa. Kwance yake kan gadon asibitin, an saka masa yunifom mai launin kalar brown. Fuskarsa ɗauke take da oxygen, inda bakinsa kuma aka yi wiring ɗin wani dogon pipe wanda ya taho tun daga cikinsa saboda poison ɗin da ya ci. Babu abin da ke motsi a jikinsa sai iskan numfashin da ke fita ta cikin na'urar oxygen ɗin da aka saka masa. Sai a lokacin idanun Abi suka sauka akan rubutun da aka yi bisa jikin ƙofar gilas ɗin da ke jikin ɗakin kamar haka: ICU, ma'ana Intensive Care Unit. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske, a ransa ya ce lallai ɗansa yana cikin tsaka mai wuya tunda har aka kawo shi cikin wannan ɗakin da a to abun ba na wasa ba ne. Wani iri yake ji a zuciyarsa game da wannan gagarumin cin amanar da Hajiya Aisha ta yi masa. Me yasa za ta aikata wa ɗana, ɗan da na haifa ɗaya guda ɗaya tilo, wannan zalunci? Kuka sosai Mum take, hakan ne yasa Abi ya jawo ta jikinsa yana bubbuga bayanta. Wata irin tsanar Ummi ce take ƙara ratsa duk wani lungu da saƙo na zuciyarta, tare da ƙudurtawa kanta cewa wallahi ko da abin da ta mallaka zai ƙare sai ta yi shari'a da Hajiya Aisha, ta yadda nan gaba ko da ɗan dabba ba za ta sake yunƙurin kashewa ba, ballantana ɗan mutum. Ɓangaren Hajiya Aisha kuwa, station suka wuce da ita inda suka hurga ta a cell suka kulle. Gaba ɗaya komai ya tsaya mata cak. Ta rasa abin da ke mata daɗi a cikin wannan duniya. Bata taɓa zaton haka daga gurin Abi ba.
Ta yi zaton cewar ɗabi'arta da ta daɗe tana nuna masa ba za ta bar shi ya amince da wannan al'amarin da ya faru da ita cikin sauƙi ba. Amma kuma sai ga shi shi da kansa ya sa 'yan sandan wata ƙasa suka kama ta har cikin gidanta, suka fito da ita, suka kawo ta wannan gurin mara tsafta. Tabbas ta yi da ta sani a rayuwarta na sanin Abi da zuriyarsa tun farko. Da a ce bata san shi tun farko, da a ce bata san shi ba, da duk hakan bata faru da ita ba. Wani irin kukan baƙin ciki ne ya taso mata tare da da ta sanin abin da ta aikata a rayuwarta. Babban tashin hankalinta a yanzu shine ta ya za ta iya sanar da iyayenta da 'yan uwanta halin da take ciki. A haka rayuwa ta dinga tafiyar mata cikin yanayi na rashin jin daɗin rayuwa game da walwala. Najeriya. Idris ne zaune tare da mom ɗinsa cikin danƙareren falonsa na alfarma wanda ko gidan shugaban ƙasa sai haka. Da damuwa kwance akan handsome face ɗinsa ya ce, "Mom, ni fa hankali na san ba a kwance yake ba. Wallahi ina ji a jikina cewar da ma ban je Taraban nan ba sam." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Da kulawa matar da ya kira da mom ta ɗago fararen idanunta ta kalle shi ta ce, "Why are you saying that, sweetie?" "Mom, wata yarinya muka bige a hanyar dawowar mu daga Taraba." Idris ya faɗi hakan yana kallon tsakiyar idanun mahaifiyar tasa. Bai damu da irin kallon da take binsa da shi ba, ya ci gaba da cewa, "Haka kawai na ji a raina ina tausayin yarinyar mom, because ƙarama ce sosai, kuma wallahi mom, she so pretty." Sosai mom Idris ta kaɗu da jin bayanan ɗan nata, da ƙyar ta iya cewa, "Yanzu Idris, a wannan uban dajin ta ina gida zai kasance, balle har a samu yarinya har ku buge ta da mota?" A dake ya kalle ta ya ce, "No mom, ba yarinya ba ce ƙarama. Ba yarinya ba ce ƙarama kamar kowa, she is Fulani girl, so za a iya haɗuwa da su a daji." Cike da kaɗuwa mom Idris ta kalle shi, tsoro ƙarara akan fuskarta, ta ce, "Fulani girl?" Ta faɗa cikin karaji. Murmushi ya yi har sai da fararen haƙoransa suka bayyana, sannan ya ce, "Mom, me yasa kike mamaki?" Ajiyar zuciya mom Idris ta saki sannan ta ce, "No, sam ba haka bane ba, kawai dai ina ji a jikina wani abu na shirin faruwa ne." Ajiyar zuciya mom Idris ta saki sannan ta ce, Ajiyar zuciya mom Idris ta saki sannan ta ce, "No like that, sweetie. I'm just feel like there is definitely something behind the Fulani girl ɗin ne. That is why I look so shocked." Dariya Idris ya yi ya ce, "Please mom, ki manta da wannan maganar, babu komai a tare da ita sai alkhairi insha Allah. Wallahi mom, tausayi yarinyar nake ji because she is too young like Ziyada." Ya faɗa kamar zai sakin mata kuka. Shiru mom Idris ta yi tare da mai da hankalinta ga makekiyar tibin bangon da ke manne a jikin falon. Miƙewa Idris ya yi tare da faɗin, "Please mom, ki shirya zuwa 4 insha Allah sai mu je hospital ki ganta." Ya faɗa yana kallon ƙofar falon saboda motsin da ya ji a gurin. Hajar ce ta shigo falon cikin shigar doguwar rigar material baƙa wuluk wadda ta yi bala'in bin jikinta. Wadda ta yi bala'in bin jikinta sosai. Sosai kayan suka yi bala'in karɓar jikinta kasancewar ta farar fata, sai dai a ɓangare na addinin Musulunci sam shigar da ta yi bata dace da koyarwar addinin Musulunci ba. Tawa baki Idris ya yi yana kallon ta ya ce, "Me haka ke kuma kamar wata 'yar bebin roba?" Hararsa ta yi tare da zama a kusa da mom kamar za ta shige jikinta ta ce, "Ai dama kai ya Idiyan ɗin nan komai sai ka yi magana, ba ka gani ka yi shiru." Ta faɗa tana ƙunƙuni a ranta kuma ta ce, ba ƙauye kawai. Wani shegen kallo ya watsa mata lokaci guda kuma ya saki muskilin murmushi ya ce, "Look at you, don Allah, ta ya ma za a yi Zafsi ya soki? Wallahi mom, yarinyar nan babu namijin da zai so ta a haka. Jibe ta fa, sai ka ce diyar mutanen gabashin Amerika. Gaya mata, gaya mata dai ya Idiyan. Kullum gani take kamar tafi kowa wayewa saboda daddy ya kai ta ƙasar Ingila ta yi karatu." Ziyada da ke saukowa daga saman stairs ta faɗi hakan tana dariya.
Ziyada ƙanwa ce ga Idris, uwa ɗaya uba ɗaya, kamar yadda Hajar ma ta kasance ƙanwa a gare shi. Idris shine babba, sannan Hajar, sai kuma Ziyada wadda ta kasance auta. Mahaifinsu Alhaji Adamu babban ɗan sanda ne wanda a yanzu yake a matsayin Kwamishinan of Police na nan ƙasar tamu ta Najeriya. Akwai shaƙuwa sosai a tsakanin Idris da sisters ɗinsa Hajar da kuma Ziyada. Sai dai shaƙuwar da ke tsakanin Ziyada da Idris ya shallake duk yanda mai karatu ke zato da kuma tsammani. Shi yasa take kiransa da Idiyan a madadin Idris. Hakan ya samo asali ne da ƙuruciyar Ziyada, wannan shine mafarin komai. Ita dai Mom Idris jinsu kawai take yi, amma hankalinta na ga wannan yarinyar da ɗanta ya kira da Fulani girl. Haka kawai take jin zuciyarta na rawa, gaba ɗaya ta ma rasa makama. Babban burinta shine ta yi ido huɗu da wannan yarinyar ko ta samu nutsuwar zuciya. Wannan kenan. Ƙasar Indiya. Bayan Abi sun bar asibitin da Muzaffar ɗin ke kwance, ba su dire ko ina ba sai magarƙamar da aka sanƙame Ummi a ciki. Nan take ba ɓata lokaci ya nemi da a tura kes ɗin babban ofishin jakadancin Najeriya da ke ƙasar Indiya, kasancewar su ba 'yan ƙasa ba. Bai wani sha wahala ba suka amince da hakan tare da tura kes ɗin can kamar yadda Abu ya buƙata. Muhammad Karim Ahmad shine wanda kes ɗin Ummi bisa yunƙurin kisan Muzaffar ya faɗo hannunsa. Gyara zaman farin gilashin da ke manne a idanunsa ya yi tare da gyara zamansa bisa hamshakiyar lallausar kujerar da ke cikin katafaren ofis ɗin. Sannan ya dubi Abi ya ce, "Ina evidence ɗin da asibitin suka baku wanda ya tabbatar da cewar guba yaron ya ci?" Miƙa hannu Abi ya yi ya karɓi takardun da ke hannun Mom, wadda tun da suka bar asibiti take kuka, ya miƙa wa Muhammad Karim Ahmad su a hannunsa. Ƙurawa takardun idanu yayi yana bin komai daki-daki cike da sanin kan aikinsa kimanin wani lokaci mai tsayi, sannan ya dubi Abi cikin ido ya ce, "Hakika wannan al'amarin zan iya cewa akwai tarin sarƙaƙiya a cikinsa wanda idan ba mu mai da hankali ba za mu iya zartar da hukunci ba a muhallin da ya dace ba. Alhaji Abdulwahab, dole ne mu zurfafa bincike har mu gano gaskiyar lamarin nan. A sakamakon da likitocin asibitin da yaron yake kwance suka bayar ya nuna cewa gubar bata daɗe a cikin cikinsa ba ta fita, sannan kuma iskar da ya shaƙa kafin ya ci abincin ita ma kanta a gurɓace take. Don haka dole ne mu ƙara samun cikakken bayani akan wannan kes ɗin na Hajiya Aisha. A wannan taƙin ita kaɗai ce za ta iya fitar da mu daga shakku." Ya faɗi hakan yana kallon wani matashin saurayi ya ce, "Ka ce musu su shigo da mai laifin nan, za ta amsa mun wasu tambayoyi da zan yi mata." Juyawa matashin ya yi a hanzarce ya fice. Cikin 'yan mintunan da ba za su gaza 2 ba aka shigo da Hajiya Aisha, hannunta ɗaure cikin ankwa, idanunta sun je mai sabida kuka. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewar ba ta cikin nutsuwarta ko kaɗan. Wani irin kallon tsana Mom take binta da shi har Ummin ta zauna a kujerar da aka nuna mata. Tunda ta shiga bata ɗaga kanta ba don bata san da idon da za ta kalli Abi ba. Kallon tsab Muhammad Karim Ahmad yake yin bin Ummi da shi cike da son tabbatar da abin da yake tunani a kanta. Sannan ya ce, "Hajiya Aisha, shin za ki iya bayyana mana abin da ya faru a wannan ranar da kika ciyar da ɗan mijinki guba a cikin abinci?" Cike da dakewar zuciya ta ce, "Eh, zan iya tunawa ranka ya daɗe. A wannan ranar da kaina na dafa abincin da zan sauke shi da shi. Bayan na kammala dafawa ne na jera a kan dining ina jiran isowarsa, na buɗe kular abincin da na san ya fi so, na zuba masa guba a ciki ta yadda zai ci ya mutu." Wani irin kuka ne ya taso mata, dole ya sa ta yi shiru da maganar ta shiga rusa kuka. Wani irin tuƙuƙin baƙin ciki ne ya taso wa Abi a lokacin da yake kallonta cike da tsana ya ce, "Muhammad, don Allah zan roƙe ka alfarma a karo ta farko. Ina roƙonka don girman Allah ka tura kes ɗin nan gida Najeriya ta yadda za a hukunta wannan baiwar Allah butulu da tushe ta fahimci me ake kira hukunci." Shiru Muhammad ya yi, baka jin sautin komai sai na kukan Mom. Cikin muryar kuka Mom ta ce, "Don Allah ka taimaka mana ranka ya daɗe, please." Mom ta ja please ɗin kaman za ta shiɗe.
Kamar ba zai ce komai ba ya kalli Abi ya ce, "Na ji dukkan bukatunku, sai dai ba za mu amince ba har sai mun ga yanayin jikin yaron tukun. Ba zai yiwu ku tafi ba har sai ranar da yaron ya dawo cikin hayyacinsa. Ta haka ne kawai za mu iya tura ƙararku zuwa gida Najeriya, in ya so sai ku shiga kotu." Godiya mum ta dinga yi masa sannan suka masa sallama, ita kuma Hajiya Aisha aka sake mai da ita magarƙama aka kulle ta. Ko kaɗan bata da na sani akan abin da ta aikata, gani take abin da ta yi shine daidai. Duk da cewar a tsare take a hannun hukuma, wallahi sai ta koya wa Hajiya Saratu hankali ta yanda za ta sanya ta cikin baƙin ciki fiye da zatanta, ko da kuwa za a yanke mata hukuncin kisa ne a nan gaba. Dole ne ta hukunta ta bisa laifinta. Ta ƙare magana tana murmushi wanda ya fi kama da na takaici. Gandhi Hospital. Dr. Barun ne bisa kan Muzaffar, hannunsa ɗauke da wata ƙaramar na'ura wadda ya saita bisa kan cikinsa, bisa gefen cikinsa. Gefensa kuma wata matashiyar yarinya ce riƙe da farantin silba irin wanda malaman lafiya ke amfani da shi. Abubuwa ne akan farantin da yawa waɗanda suka danganci ɓangare irin na ciwon Muzaffar ɗin. Bayan ya gama scanning cikin nasa ne ya gano cewar akwai inda gubar ta fara yi masa illa ta ɓangaren liver ɗinsa. Nan take ba da umarnin a tura shi zuwa ɗakin tiyata don a tari matsalar da wuri. Idan ba haka ba, tsaf zai iya rasa rayuwarsa. A gaggauce aka tura su zuwa ɗakin tiyata, cikin mintunan da ba za su gaza 30 ba suka kammala cikin ƙwarewa da kuma yarda da kansu a fagen aikin, sannan suka mai da shi zuwa ɗaki na musamman. A haka rayuwa ta yi ta tafiya, still babu wani canji a tare da Muzaffar ɗin, sai dai kawai a bi shi da addu'a. Nigeria. Idris ne ya sanye cikin ƙananan kaya, black jeans with white t-shirt. Gashin kansa duk ya baje har bayan wuyansa. Hannunsa ɗauke da makullin mota, ya kalli Mom wadda ke gyara zaman mayafin da ke jikinta ya ce, "Mom, amma dai ba da wa'annan yaran za mu tafi asibitin ba ko?" Ya faɗa yana kallon su Hajar da Ziyada. Taɓa baki Mom ta yi ta ce, "Why are you asking me bayan ga su nan duk da bakinsu?" Mala baki ya yi irin na ajebotas ɗin nan, sannan ya fara ƙoƙarin fita daga falon. Da sauri Ziyada ta ce, "Please ya Idiyan, dan Allah zan biyu ku." Juyawa yana kallon ta kimanin wasu mintoci sannan ya sakin mata murmushi ya ce, "Ok, amma da sharaɗi babu yawan surutu, kin ji ko?" Da sauri ta yi nodding kanta alamar ta yadda da sharaɗin nasa. Mom na miƙewa, Ziyada ma ta miƙe tana gyara rolling ɗin kanta, sannan ta kalli Hajar ta ce, "Anty Hajar, ke zaman gida ya kama mu kam, kin ga tafiyar mu." Wata uwa harara ta watsa mata sannan ta ce, "Dama ai sai dai ke ɗin, tunda ke ce uwar neman gindin zama da cusa kai," Hajar ta faɗa tana jan wani uban tsaki. Tun kafin ta ƙara wata magana Mom ta ce, "Wallahi Hajar zaki ci uwarki da ni a falon nan, tunda ke rashin kunya taki kullum ƙara yawa take yi a madadin ta ragu. To wallahi ni da kaina zan sauke miki duk abin da yake kanki." Mom ta faɗi hakan tana zuba uban huci. Gwalo Ziyada ta yi mata sannan ta ja hannun Mom suka yi gaba abinsu suka bar ta a gida. A haraba gidan suka samu Idiyan, yana ganin su ya nufi wata zabgeggiyar Range Rover ɗinsa baƙa wuluk da ita, sai faman ɗaukar idanu take yi. Da hanzari guard ɗinsa su ma suka fara ƙoƙarin tada motocinsu. Dole hakan ya sa Idiyan ya fito ya kalle su ya ce, "No, ba sai kun bi ni ba, zan je ni kaɗai, hospital zan je." Cike da girmamawa ɗaya daga cikin guards ɗin ya ce, "Amma ranka shi daɗe, mai girma kwamishina fa ya yi mana kashedi akan barinka kai kai kaɗai ka fita. Tun da ni jariri ne ko?" Idiyan ya faɗi hakan with so much angry. A dadabce suka haɗa baki suna faɗin, "We are sorry, sir." Tsaki ya ja sannan ya buɗe wa Mom backseat na motar sannan ta shiga ya rufe. Ziyada kuma ta kame a front seat ɗin. Har ya shiga motar bai ce da kowa ƙala ba, a haka ya ja motar suka fice daga gidan gaba ɗaya zuwa asibitin.
Cikin mintunan da ba za su gaza 15 ba suka iso babban madaidaicin private hospital ɗin wanda aka ƙawata da kayan ƙawa iri-iri tamkar ba asibiti ba. A nutse ya faka motar cikin ƙwarewa, sannan ya fito ya zagayo ya buɗe wa mom side ɗinta, ta fito tana murmushi. Sannan ya rufe motar. Sakowa Ziyada ta yi ta bi bayansa suka ƙarasa cikin haraba asibitin. Direct office ɗin Dr. Mujahid suka nufa. Bayan sun shiga da sallama, Idiyan ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan suka gaisa da mom da Ziyada. Dan Idiyan nake tambayar ya mai jiki. Dan murmushi Dr. Mujahid ya sannan ya ce jikinta da sauƙi, sai dai tun jiya da ta farka take mana kuka, kuma ta ƙi bari kowa ya zo kusa da ita. Mun yi mun yi ta ci abinci amma ta ƙi sam. Cike da damuwa Idiyan ya ce, kana nufin har yanzu babu abin da ta sa a cikinta sai kuka da take yi? Dr. Mujahid ya ce sure. Da sauri Idiyan ya miƙe ya bar ofis ɗin ya nufi ɗakin da aka kwantar da ita. Da sallama ɗauke a bakinsa ya tura ƙofar tare da zura gaba ɗaya jikinsa cikin ɗakin, sai dai sam bai saki ƙofar ba ko kaɗan. A nutse yake bin kowace kusurwa na ɗakin da kallo har ya sauke manyan fararen idanunsa a kanta. Gaba ɗaya duk ta takure guri ɗaya tare da haɗe kanta da gwiwarta. Ba ka jin komai sai sautin kukanta. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.